Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labaran Matashiya TV. Mai karantowa Jamila Suleiman Aliyu, farko muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce babu sauran ƙungiyar Boko Haram a ƙasar nan. Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta tabbatar da kammala jigilar mahajjatan Najeriya. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta nemi gudunmawa da haɗin kan ma'aikatar shari'a da ma'aikatar kuɗi ta jihar Kano. 'Yan majalisar wakilan ƙasar Amurka na shirye-shiryen tsige shugaba Donald Trump. Ga labaran bi da bi. A yau muna 12 ga watan tara na hijirar, wato na hijirar, wato a yau muna 12 ga watan tara na shekarar 2019, wadda ta yi daidai da 12 ga watan Muharram na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na shekarar 1441. Ga labaran bi da bi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce babu ragowar 'yan ƙungiyar Boko Haram a ƙasar nan. Ya ce tsirarin 'yan bindiga a arewa maso gabashin ƙasar nan su ne suka yi saura. Shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin 'yan ƙungiyar samar da zaman lafiya ta ICRC da ke wadda suka ziyarce shi a fadar gwamnati da ke Abuja. A cewar shugaban ƙasar, an ruguza ƙungiyar Boko Haram, amma a yanzu akwai ragowar mambobin waɗanda suke kai farmaki a tafkin Chadi. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce hakan ne ya sa suke haɗin gwiwa da ƙasashen da ke maƙwabtan ƙasar nan waɗanda suka haɗa da Chadi, Kamaru, Jamhuriyar Nijar da sauransu. Hukumar shirya aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta tabbatar da kammala jigilar mahajjata a Najeriya daga Makka zuwa ƙasar nan, wanda jirgin kamfanin Max Air ya kawo sawu na ƙarshe na mahajjatan ƙasar nan. Hajiya Fatima Usara ita ce jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar, ta bayyana hakan a ƙunshin sanarwar da ta aikewa kamfanin dillancin labarai na Najeriya. Sanarwar ta bayyana cewar shugaban hukumar ta NAHCON, Alhaji Abdullahi Muhammad, ya bayyana farin cikinsa tare da godewa Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa yadda ya ba su ikon kammala aikin hajjin bana lami lafiya. Alhaji Abdullahi ya kuma gode wa dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen ganin aikin hajjin ya tafi yadda aka tsara. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta karɓi rahotannin kwamitin da ke tantance kwamandojin ƙananan hukumomi wanda Dr. Mu'azzam Mai Bushira yake shugabanta. Babban Kwamanda Janaral na hukumar, Sheikh Harun Ibn Sina, ya bayyana shine ya bayyana wa manema labarai cewa ya zuwa yanzu kwamitin ya tantance ƙananan hukumomi 35. Insert. Kwamandan ya bayyana cewa kwamitin ya bayar da rahoton cewa daga cikin ƙananan hukumomi 35 da suka tantance, akwai sauran guda uku waɗanda suke da ƙorafe-ƙorafe a kansu, waɗanda suka haɗar da ƙaramar hukumar Garko, Albasu da kuma Ɗanbatta. Sheikh Harun Ibn Sina ya ce sauran ƙananan hukumomi tara da suka rage, akwai guda shida waɗanda suka kasa cin jarabawar da kwamitin ya yi musu. A nan ma hukumar Hisba ta jihar Kano ce ta nemi gudunmawa da haɗin kan ma'aikatar shari'a da ma'aikatar kuɗi ta jihar Kano. Kwamandan hukumar, Sheikh Harun Ibn Sina, shi ne ya buƙaci hakan a yayin tattaunawarsu da manyan sakatarorin ma'aikatar shari'a da ma'aikatar kuɗi ta jihar Kano, wadda tattaunawar ta gudana a sakatariyar Audu Bako. Sheikh Ibn Sina, wanda ya samu rakiyar manyan jami'an hukumar, babban daraktan hukumar Dr. Aliyu Musa Aliyu, Babban daraktan hukumar, Dr. Aliyu Musa Aliyu, da daraktar wato al'amuran shari'a, Hajiya Binta Balarabe Wudil, da kuma daraktan tasarrafin kuɗaɗe na hukumar, Alhaji Muktar Salisu Aliyu, a yayin ziyarar sun tabbatar da wato sun tattauna muhimman batutuwan da za su kawo wato za su taimaka wa ma'aikatun da a ayyukansu a matakin hukumar Hisba da kuma ma'aikatun biyu. A yanzu za mu ɗan shaƙata na za ku karɓi waɗannan saƙonnin, idan mun dawo za mu ɗora a labaran.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Kano ta horas da matasa 60 waɗanda za su suka koyi gyaran motoci tare da ba su tallafin naira miliyan 30 don su dogara da kansu. Dr. Abdullahi Umar Ganduje a yayin da yake bayani ga waɗanda suka samu horon, ya ce kaɗan ne daga cikin alƙawuran da gwamnatin jihar Kano ta yi wa matasa na samar musu da aikin yi a yayin yaƙin neman zaɓe. Ya umarce su da su yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin sun mori ayyukan da aka koya musu. Daga cikin matasan 60, ya tunatar da su akan matsayinsu na matasa a matsayinsu na ƙashin bayan al'umma. Gwamnan ya ce kasancewar jihar Kano ita ce mafi yawan al'umma a jihohin ƙasar nan, yana sanar da wato yana samarwa da matasa aikin yi a jihar nan, inda ya bayyana samar musu aikin zai janyo wa jihar muhimmiyar riba.
Daga cikin matasa 60 da aka horar, 36 an horar da su ne akan gyaran injinan manyan motoci, yayin da biyar suka ƙware a fannin haɗa wayoyi, sai kuma sauran 20 da aka horar da su yadda za su yi walda a jikin manyan motoci. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta nuna damuwarta matuƙa akan yadda ake yaɗa labaran ƙarya a yanar gizo, wanda hakan ke barazanar tayar da hankalin al'umma a ƙasar nan. Hukumar ta fitar da wannan bayanin ne a wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Dr. Peter, ya sanya wa hannu. A cewar Peter, wasu ɓata gari sun ƙirƙiri labarai masu cike da ƙarairayi don cimma wato muradinsu na ganin ƙasar nan ta ɓarke da rikici wanda za a danganta shi da rikicin ƙabilanci da addini, wanda zai janyo asarar rayuka da dukiyoyi. Don haka hukumar take jan hankalin al'umma da su riƙa kula, ko kuma idan sun saurari labari su rinƙa yin bincike kafin su aiwatar da wani abu a kai. Za mu leƙa ƙasashen ƙetare. 'Yan majalisar wakilai ta ƙasar Amurka suna ci gaba da shirye-shiryen tsige shugaban ƙasa Donald Trump daga karagar mulki. Mr. Jerry shine shugaban kwamitin kula da harkokin shari'a na majalisar, wanda 'yan jam'iyyar Democrat waɗanda suke da rinjaye a majalisar, ya ce a yau Alhamis za a fara binciken shari'a dangane da halaccin ƙaddamar da shirin tsige shugaba Trump. An dai shafe tsawon watanni 'yan majalisar na binciken Donald Trump bisa zarginsa na karya dokokin Amurka, laifin da idan aka tabbatar da shi to lallai sai an tsige shugaban daga kan mulki. Za mu karkare, amma kafin mu yi sallama ga kaɗan daga cikin kanin labaran da kuka saurara. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce babu sauran ƙungiyar Boko Haram a ƙasar nan. Hukumar shirya aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta tabbatar da kammala jigilar mahajjatan ƙasar nan. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta nuna wato ta nemi gudunmawa da haɗin kan ma'aikatar shari'a da kuma ma'aikatar kuɗi ta jihar Kano. 'Yan majalisar wakilan ƙasar Amurka na shirye-shiryen tsige shugaba Donald Trump daga karagar mulki. Ƙarshen labaran kenan. Salamu alaikum.